الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: وأعظم العقوبات نسيان العبد لنفسه وإهماله لها وإضاعته حظها ونصيبها من الله، وبيعها ذلك بالغبن والهوان وأبخس الثمن، فضيع من لا غنى له عنه ولا عوض له منه، واستبدل به من أنه كل الغنى أو منه كل العوض. من كل شيء إذا ضيعته عوض، وما من الله إن ضيعته عوض. فالله سبحانه يعرض عن كل شيء ما سواه ولا يؤود عن كل شيء ما سواه ولا يؤود منه شيء، ويغني عن كل شيء ولا يغني عنه شيء، ويجير من كل شيء ولا يجير منه شيء، ويمنع من كل شيء ولا يمنع منه كل شيء. كيف يستغني العبد عن طاعة من هذا شأنه طرفة عين؟ وكيف ينسى ذكره ويضيء أمره حتى ينسيه نفسه فيكسرها ويظلمها أعظم الظلم؟ فما ظلم العبد ربه ولكن ظلم نفسه، وما ظلمه ربه ولكن هو الذي ظلم نفسه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin GRA a nan cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 25 ga watan Al-Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 11 miladiya ta 2014, a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Adda'u wad-Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i shafi, na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 55 a kuma jerin gwanan darussanmu, wannan shine na 231. Kafin mu shiga ga karatunmu, akwai tambaya ɗaya. Mai tambaya yana cewa akwai wani nau'i na kayan noma da akan noma yanzu, wato riɗi, kuma akan noma shi da yawa. Shin yana da zakka? Kuma menene nisabin in ana yi masa zakka? To riɗi, wasu malamai sun ce ana masa zakka saboda yana da mai, ana fitar da mai daga cikinsa, saboda haka ana masa zakka. Idan ya kai ausuki 5 kamar yadda aka sani, wato kamar kilogram 653, kamar in ya kai kilogram 653, to za a iya masa zakka. Za a bada al'ushur, 1 bisa 10 idan ruwan sama ne ya noma shi. In kuma da baye aka yi masa, aka noma ne na rani, za a bada nisful ushuri, wato za a bada 1 bisa 20. Wasu malamai sun ce ana fitar masa zakkan ne daga mansa. Wasu suka ce daga man ake fitar da zakka ko makomin kankantarsa, wato ba a duba maganar nisabi, ko mun kankantarsa za a fitar da wato ushiri ko nisful ushiri, gwargwadon abin da aka yi noman da shi. Wasu kuma daga cikin malamai sun ce ba a masa zakka, sai dai idan gona ce wacce take a noma ne wanda ake na kasuwanci, Ana noma shi ne domin a yi kasuwanci da shi, to sai ya shiga cikin urudu tijara, wato kadarar kasuwanci. Saboda haka wanda yake da wannan sai ya bari shekara in ta zagayo, sai ya lissafa abin da ya samu ta hanyar wannan noman da kuma abin da yake da shi a ƙasa. Za a ƙasa yana da buhu kaza, kuma in an ƙiyasta kuɗinsa zai yi kaza, kuma ga kuɗin da ya tara ta hanyar wannan noman, to sai ya haɗa gaba ɗaya sai ya masa zakkar urudu tijara, wato zakkar kadarar kaya na kasuwanci. To ya ba da 1/40 na abin da yake hannunsa. Wataƙila wannan zai fi abin nan idan har mutum kasuwancinsa yake. In kuma ba kasuwanci yake ba, to sai ya yi wa atu haqqahu yawma hasadihi, lokacin da ya girbe sai ya ba da a rubu abin nan, sai ya ba da al'ushur ko nisful ushri. Wannan kauli ya fi a ce kada ya ba da zakkar gaba ɗaya, domin alal aƙalla ko da a ce ba zakkar sai ta zama sadaka, sai zama masa sadaka, wanda kuma wannan zai ƙara tsabtace masa dukiyarsa kuma zai ƙara kusantar da shi zuwa ga Allah. Saboda haka yafi a ce akwai zakkar kuma bai bayar ba. Saboda haka koya masa zakatul hubub wa atu haqqahu yawma hasadihi, bayan ya gama nomawar ya bayar, ko kuma ya bari idan kasuwanci yake yi da wannan abin da ya tara ko kuma yake da shi a ƙasa, bayan shekara ta zagayo sai ya lissafa ya ba da zakkar dukiya ko kuma zakkar kadarar kasuwanci. Idan ba a manta ba, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana mana magana akan uquba ta 27 wacce take samun masu laifi yayin da suka doge akan laifinsu babu tuba. Shine nisyanullahi li'abdihi wa tarkahu wa takhliyatahu bainahu wa baina nafsihi wa shaytanihi. Abinda Ibn al-Qayyim ya ce shine Allah ta'ala ya sa ainihin ya manta da bawa, ya watsar da shi, ya ƙyale shi shi da shaidaninsa. To Ubangiji ta'ala ya fita daga sha'aninsa, ya rabu da shi da shaidaninsa. Ubangiji ta'ala ya sanya ya mantar da shi kansa, ya mantar da shi maslaharsa, ya mantar da shi dukkan wani abin da yake alkhairi ne ga kansa, wanda kuma wannan babu halakar da ta kai haka. Idan Allah ta'ala ya bar mutum ga shi karan kansa, ya ƙyale shi da shaidanunsa, to babu shakka wannan ya gama halaka. To shine mala yake cewa wa a'zamul uqubati nisyanul abdi li nafsihi, mafi girman uqubobi bawa ya manta kansa, wa ihmaluhu laha, ya manta kansa, ya watsar da kansa, wa ida'atuhu hazzaha wa nasibaha min Allah, ya kuma tozarta rabon wannan, wato rabon kansa daga Allah, abin da Allah ta'ala ya yanka masa na rabo. Da a ce zai bi Allah ta'ala ya yi masa da'a, ya bi dokokinsa, akwai wani rabo da zai samu, wani kasansa da zai samu a nan duniya, kuma ya samu a lahira. To idan Allah ta'ala ya mantar da bawa kansa, sai ya zama da ya tozarta wannan kasan nashi. Wa bai'uha zalika bil ghabani wal hawani wa abkhas thamani, bawa ya sayar da kansa sayarwa wacce take kunshe da asara, take kunshe da wulakanci, kuma da ɗar dukiyar da bata taka kara ta karya ba, wato da farashi wanda yake na ƙasa raɓaɓa, ya zubar da kimar kansa. Fadayya'a man la ghina lahu anhu wala iwada lahu minhu, wastabdala bihi man anhu kullu al-ghina wa minhu kullu al-iwadi. Sai ya tozarta, wato ya watsar da wanda ba zai iya wadatuwa ga barinsa ba, shine Allah. Ya watsar da wanda ba zai iya wadatuwa ga barinsa ba, shine Allah. Wala iwada lahu minhu, kuma babu abin da zai zama masa makwafinsa. Wastabdala bihi man anhu kullul ghina, ya bar ya canza Allah ta'ala da wani wanda shi kuma ba, wato yana wadatuwa ga barinsa dukkan wato wadatuwa, ba ya da bukatarsa ta kowace hanya. Wa minhu kullul iwadi, kuma inda zai rasa shi zai samu wato kwatankwacinsa ko madadinsa ta ko'ina. Min kulli shay'in idza dayya'tahu iwadu wa ma min Allah in dayya'tahu iwadu. Ko menene idan ka rasa shi, To za ka samu makwafinsa, za ka samu canjinsa, amma in ka rasa Allah ba za ka samu makwafinsa ba. To mutumin da Ubangiji ta'ala ya mantar da shi kansa, wato ya zama kamar da Allah ya ce fa ansahum anfusahum, ya mantar da su kansu, to babu shakka wannan zai samu kansa cikin wanda zai tozartar da haƙƙinsa, zai tozartar da haƙƙinsa, ya yi watsi da haƙƙinsa, ya zamana haƙƙinsa na duniya da na lahira gaba ɗaya ya lalata su, kuma ya riƙe wanda ba dole ya riƙe shi ba, ya saki wanda dole ne sai ya buƙatu zuwa gare shi, shine Allah. Babu wani abu mai rai face mai buƙatuwa ne zuwa ga Allah, babu wata halitta face tana da buƙatuwa zuwa ga Allah ta'ala. Saboda haka ko ya yadda ko bai yadda ba, shi mai buƙata ne zuwa ga Allah ta'ala, rayuwarsa gaba ɗaya a hannun Allah ta'ala take. To wace asara ce ta kai mutum ya tozartar da wanda rayuwarsa gaba ɗaya take a hannunsa, bukatunsa suke gaba ɗaya a hannunsa, ya riƙe wanda ko ba shi zai iya rayuwa? Shi yasa ya ce min kulli shay'in idza dayya'tahu iwadu wa ma min Allah in dayya'tahu iwadu. Wasu suna jingina wannan baiti zuwa ga Abu Hanifa rahimahullah, cewa lokacin da ya zo rasuwa yana faɗar wannan: likulli shay'in idza faraqtahu iwadu wa laysa lillahi in faraqtahu iwadu. Wato ko menene in ka rabu da shi za ka iya samun makwafinsa, Allah zai canza maka da wani ban da shi, amma ban da Allah, ka rasa Allah ka rasa komai. Fallahu subhanahu yu'awwidu an kulli ma siwahu, duk abin da ba shi ba idan ka rasa shi Allah ta'ala zai iya masanya maka da wani. Ko menene ka rasa, Ubangiji ta'ala zai baka makwafinsa. Wala yu'awwadu minhu shay'un, amma babu wani abin da zai zama makwafin Allah. Wa yughni an kulli shay'in, Allah yana wadatarwa ga barin dukkan komai. Ubangiji ta'ala ya kinsa maka wadata a zuciyarka, ko ya danka maka wadata a zuciyarka da hannunka da rayuwarka duka, ya zama baka da bukatuwa zuwa ga kowa. Ubangiji shi yake wannan. Wala yughni anhu shay'un, amma babu abin da zaka iya samu ka ji baka da bukatuwa zuwa ga Allah. So haka wannan wani abu ne da ba sai an yi maka sharhinsa ba, an yi maka bayaninsa. Dukkan wani mahaluki yana jin wannan tattare da shi, ko ya yadda akwai Allah ko bai yadda akwai Allah ba, ya san cewa akwai wani wanda yake da bukatuwa zuwa gare shi, wanda har abada kuma ba zai iya wato rabuwa da bukatuwan nan zuwa gare shi ba. Wa yamna'u min kulli shay, Allah ta'ala shine yake hana wato kare mutum daga dukkan komai. Wala yamna'u minhu shay, babu wani wanda zai iya kare Ubangiji wato daga zai iya kare Ubangiji daga abin da ya nufi. Wato Allah ta'ala shine yake ba da kariya. Wa yujiru min kulli shay'in wala yujiru minhu shay, wala yujiru minhu shay. Ubangiji ta'ala shi yake ba da mafaka daga dukkan komai, amma babu wani wanda yake ba da mafaka daga Allah. Wato ko menene ya rarako ka, ya razano ka, in ka koma ga Allah zaka samu mafaka. Wa huwa yujiru wa la yujaru alai. Allah ta'ala shine yake ba da mafaka, amma babu wani wanda Allah ta'ala zai rarako shi kuma ya samu mafaka. Saboda haka Ubangiji ta'ala shine kadai mai yin wannan. To kaga ta yaya ne zaka saki wanda shine yake ba da mafaka, shi kuma babu mai ba da mafaka game da shi, ka sake shi ka kama wani wanda ba zai iya maka wannan ba? Allah ta'ala yana cewa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama: qul inni lan yujirani min Allah ahad wa lan ajida min dunihi multahada. Kace ni babu wani wanda zai iya bani mafaka daga Allah, babu wani wanda zai iya bani mafaka daga sha'anin Allah. Qul inni lan yujirani min Allah ahad wa lan ajida min dunihi multahada. Babu inda zan samu maboya in ba a gurin Allah ba. Da shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa: Allahumma la manja wa la malja minka illa ilaika. Allah, babu matsira, babu mafaka daga gare ka sai dai zuwa gare ka. Shine wanda idan ya jarrabe ka da wani abu kuma a gurinsa zaka samu magani. Shine zaka ji tsoronsa kuma a wajensa zaka samu nutsuwa. Ka ji tsoronsa, ka firgita daga sha'aninsa, sannan kuma shine wanda zai samu maka da nutsuwa. Fa kaifa yastaghni al-'abdu an ta'ati man hadha sha'nuhu tarfata 'aynin?
To ta yaya ne bawa zai ji ya wadatu ga barin biyayya ga wanda wannan shine sha'aninsa daidai da kiftawar ido? Wannan shine sha'anin Ubangiji, haka lamarin Allah yake. To ta yaya kuma bawa zai ji cewa zai iya haƙuri ya bar Ubangiji daidai da ƙifta ido? Babu shakka wanda ya bar Ubangiji daidai da ƙifta ido, Ubangiji ya bar shi daidai da ƙifta ido, to ya halaka. Wa kaifa yansa zikrahu, ta yaya zai manta ambatan Allah? Wa yudayya amrahu, ya tozarta umarnin Allah da umarninsa da haninsa, hatta yunsiyahu nafsahu, har ta kai Allah ya mantar da shi kansa, fa yakhsaruha, yayi asarar kansa, wa yazlimuha a'zama zulmi, ya zalunci kansa zalunci mafi girma. Fama zalama al'abdu rabbahu, babu ta yadda bawa zai iya zaluntar ubangijinsa, walakin zalama nafsahu, sai dai ya zalunci kansa. Wa ma zalamahu rabbuhu, kuma Ubangiji ba zai zalunce shi ba, walakin huwa allazi zalama nafsahu, shine ya zalunci kansa. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun, ba mu zalunce su ba, sai dai su ne suka zalunci kansu. Saboda haka bawa yake zaluntar kansa, shi yake cutar kansa, shi yake jefa kansa cikin halaka, sai yake jawo kansa hushin Allah. Amma ba Allah ne ta'ala yakan yi masa wannan bisa zalunci ba. To kaga yana daga cikin uƙubar laifuffuka ga wanda yake yin su, mutum ɗaya ne ko jama'a ne ko ƙasa ce, Ubangiji ta'ala ya mantar da shi kansa, ya mantar da shi maslaharsa, ya mantar da shi alkhairinsa, ya sa shi rayuwa cikin ɗimuwa, ya zamana yana fagamniya a cikin ɗimuwa, ga kai rasa ina zai sa kansa. Duk abin da yake faruwa ga ɗan adam na gigicewa da kiɗimewa da rasa samun mafita, shi yake jawo kansa. Ba Ubangiji ta'ala baya saukar da wani abu sai da sababi, sai da dalili. Saboda haka yadda za a koma ga Allah, a tuba, a gyara halayya, a girmama umarnin Allah, a girmama wahayinsa, a yadda da saƙonsa, to Ubangiji ta'ala nan ne zai sanya wa mutum haske, ko ya sanya wa al'umma haske ta ga gabanta tar. Amma idan ba haka ba, to Allah ta'ala zai ƙyale su suna ɗimuwa cikin al'amarinsu. To shine malam ya ce faslun wa min uqubatiha.
أنها تخرج العبد من دائرة الإحسان وتمنعه من ثواب المحسنين، فإن الإحسان إذا باشر القلب منعه عن المعاصي، فإن من عبد الله كأنه يراه لم يكن كذلك إلا لاستيلاء ذكره ومحبته وخوفه ورجائه على قلبه، بحيث يصير كأنه يشاهده، وذلك سيحول بينه وبين إرادة المعصية فضلا عن مواقعتها. فإذا خرج من دائرة الإحسان فاته صحبة رفقته الخاصة وعيشهم الهني ونعيمهم التام، فإن أراد الله به خيرا أقره في دائرة عموم المؤمنين، فإن عصاه بالمعاصي التي تخرجه من دائرة الإيمان، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا ينتهب نهبة ذات شرف يرفع إليه فيها الناس أبصارهم حين ينتهبها وهو مؤمن. فإياكم إياكم، والتوبة معروضة بعد. ومن فاته رفقة المؤمنين وحسن دفاع الله عنهم، فإن الله يدافع عن الذين آمنوا، فاته كل خير رتبه الله في كتابه على الإيمان، وهو نحو 100 خصلة، كل خصلة منها خير من الدنيا وما فيها.
Yace faslun wa min uqubatiha annaha tukhriju al-'abda min da'irati al-ihsan wa tamna'uhu thawab al-muhsinina. Wato min uqubatiha yana daga cikin uqubar saban Allah, annaha tukhriju al-'abda min da'irati al-ihsan, saban Allah zunubai Suna fitar da bawa daga da'irar ihsani, wa tamna'uhu thawabal muhsinina, su hana shi samun ladan masu ihsani. Fa innal ihsana idza bashara alqalba mana'ahu min al-ma'asi, domin ihsani idan ya haɗu da zuciya, ya gogi zuciya, sai ya hana zuciya saɓan Allah. Fa inna man abada Allah ka annahu yarahu lam yakun dhalika illa listila'i dhikrihi wa mahabbatihi wa khawfihi wa raja'ihi ala qalbihi. Domin dukkan wani wanda ya bauta wa Allah tamkar yana ganin Allah, lam yakun zalika, hakan ba zai samu ba ko bai samu ba sai dan kasancewar ambatan Allah da tuna shi da san Allah da tsoronsa da fata a wajensa ya mamaye zuciyarsa. Bi haythu yasiru ka annahu yushahiduhu, ta yadda bawa zai zama kamar yana ganin Allah. Wa zalika yahulu bainahu wa bain iradati al-ma'siyati fadlan an muwaqa'atiha. To wannan zai shiga tsakaninsa da ya ji yana nufin ma yayi saban Allah, ballantana ma ya auka mata. Fa idza kharaja min da'irati al-ihsani fatahu suhbatu rufqati al-khassa. Idan ainihin ya fita daga da'irar ihsani, to sai ya zama na yayi asarar abotaka da mutanen da suke na musamman. Wa aishuhumul hani, yayi asarar rayuwarsu mai daɗi. Wa na'imuhumut tam, ya rasa kuma ni'imar su wacce take cikakkiya. To wannan ita ce uquba ta 28 wanda Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ambato, shine yawan laifuffuka zai sanya mutum ya fita daga da'irar ihsani. Da'irar ihsani an san ita ce mafi ƙololuwar da'ira, ita ce mafi ƙololuwar daraja da bawa yake takawa, ita ce shine mafi ƙololuwar matsayi da bawa zai samu a gurin Allah. Kamar yadda kuka sani a hadisin Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine hadisi na biyu a cikin al-Arba'un an-Nawawiyya, hadisin Jibril wanda aka fi sani da hadisu Jibril, wanda malamai suke cewa hadisu Jibril a cikin hadisai kamar Fatiha ne Alƙur'ani, kamar yadda Fatiha take ummul kitab, shi kuma hadisu Jibril haka yake cikin hadisai, saboda kusan dukkan sha'anin addini ya tattara a cikinsa, ya tattari a sha'anin addini gaba ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ya ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, Jibrilu ne ya zo don ya sanar da ku, ya koyar da ku addininku. To a ciki mala'ika Jibrilu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama menene musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya masa al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakat wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bait. To waɗannan su ne ginshiƙai, shika-shikai guda biyar na musulunci. Ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad bawa ne, manzo ne na Allah. Wannan shiki na farko. Na biyu, ka tsayar da sallah. Na uku, ka ba da zakka. Na huɗu, ka yi azumin watan Ramadana. Na biyar kuma, ka je hajji idan kana da iko. Waɗannan idan aka lura dukkaninsu abubuwa ne da suke tabbata a zahiri, akan gansu tare da mutum a zahiri. Kalmar shahada, wanda ita ce yake shiga musulunci, kuma ita ce abin da yake maimaitawa safe da yamma a cikin sallolinsa, a tahiyarsa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Da ita ce ma mutum yake tabbata a matsayin musulmi. Sannan sallah, azumi, zakka, hajji, waɗannan su ma ayyuka ne na zahiri. To wannan su ne ake cewa al-islam. Al-islam. Sai al-iman shine mataki na biyu, wanda shi ma ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da Allah, kai imani da mala'ikunsa, kai imani da littattafansa, kai imani da manzanninsa, kai imani da ranar lahira, kuma kai imani da kaddara mai daɗi da mara daɗi, wacce kake so da wacce baka so. Waɗannan shika-shikai guda shida su ne usulul iman, wanda mutum ba zai zama musulmi ba sai sun tabbata a cikin zuciyarsa. Babu da zara aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan shida, to babu yadda za a yi kuma musuluncin mutum ya tsaya.
Sallarsa ba za ta tsaya ba, azuminsa ba zai yiwu ba, ba zai karɓu ba, haka nan zakkarsa, hajjinsa, duk ba za su samu karɓuwa ba matuƙar dai waɗannan wato usul ɗin babu su ko babu ɗaya daga cikinsu. Saboda haka waɗannan su ake kira aslul iman. To wannan mataki na biyu a cikin matakai na ainihin na musulunci, bayan mutum musulmi kuma ya zama mumini, dan a bambanci tsakanin wanda yake musulmi a baki amma ba mumini a zuci ba. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kaga akwai aslamna, akwai amanna. Saboda haka su tukunna musulun imanin bai zauna ba. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani tukunna bai zauna a zuciyarku ba. Shi yasa Allah ta'ala ya kore imani daga munafukai. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, Allah ce wa ma hum bimu'minin. Saboda me? Saboda a zahiri ne su ake ganin su suna sallah, a zahiri suna azumi, a zahiri suna zakka, a zahiri ana fita hajji da su, amma a can zuciyarsu babu imani da Allah, babu imani da ranar lahira, babu imani da littattafan Allah da saƙon da Allah ta'ala ya aiko manzanni da shi. Saboda haka kaga a zuciya ba a samu imani ba, amma a zahiri ga ayyukan musulunci ne suna bayyana. To waɗannan ko sun buɗi baki sun ce su muminai ne, a gurin Allah su ba muminai ba ne. Ko da kuwa za a yi musu mu'amala irin mu'amalar da ake wa musulmi, za a yi musu mu'amala irin mu'amalar da ake wa musulmi, za su shigo masallaci a yi sallah da su ba tare da an hana su zama a cikin masallaci ko shiga sahu ba. Idan sun mutu za a kai su makabartan, za a yi musu sallah kamar yadda ake wa musulmi, za a kai su makabarta ta musulmi, ba a raba su tsakaninsu da iyalansu. In sun mu za a ci gadonsu. Duka abubuwa na zahiri da ake wa musulmi za a yi musu. To amma kuma a gurin Allah ba muminai ba ne. Wannan musuluncin kuma ba zai samu karɓuwa ba, ba zai amfane su a gurin Allah ba. To sai mataki na uku. Shi mataki na biyu, kamar yadda aka sani, imani yana kuma haɓaka. Akwai asulul iman wanda da shi ne mumini yake zama mumini, sai da sa samu a zuci mumini yake mumini. To wani asulul iman din yakan kuma haɓaka ta hanyar ayyuka na ƙwarai, ta hanyar ayyuka na ƙwarai. Mutum yana aikata ayyukan wajibi, imaninsa yana ƙara cika har ya kai mataki na kamala, yayin da ayyukan wajibi ɗin kuma aka wuce su zuwa ga ayyuka na mustahabbi, zuwa ga ayyuka na nafila. To lokacin kuma mumini zai samu kamala ta imani. Kuma gwargwadon yadda aka samu raguwar waɗannan ayyuka, gwargwadon yadda shi kuma imanin yakan ragu. Saboda haka wanda ya zo da ayyukan wajibi ya kauce wa ayyukan da suke na haramun ne, kaba'ira duk ya kauce musu, sannan ya zo da ayyukan da aka wajabta masa na farilla, sannan bayan haka ma ɗoriya akan haka ya aikata ayyuka na nafilfulu, to babu shakka wannan mumini ne wanda ya kai mataki cikakke na kamala. Nabal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun allazina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun allati ulaika humul mu'minuna haqqan. To malamai suka ce a nan ana maganar imani, wato al-imanul mutlaq, ba mutlaqul iman ba. Kai mutlaqul iman shine ka samu asalin imani wanda da shine musuluncin ka zai karbu a gurin Allah. Sune waɗannan shika-shikai guda shida. Wannan shi ake kira mutlaqul iman. Akwai al-imanul mutlaq, shine al-imanul tam al-kamil, shine bayan haka ka zo da ayyuka waɗanda suke nan na fulfulu ma ka ƙara da su. To wannan kuma ka kai wani mataki wanda ya fi na wancan. To da'ira ta uku ita ce da'iratul ihsan. Idan mutum ya kai matakin ihsani, wanda ya kai ƙololuwar mataki. Sufaye suna maganar mataki na fana'i, wannan babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam abu uku ya nuna, kamar yadda hadisin Jibril ya nuna, shine al-ihsan. Jibril ya tambaye shi mal ihsan, qala an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, idan kai baka ganin shi to yana ganin ka. Ibara Wato jumla magana mai sauƙi wajen fahimta, ba wani sarƙaƙiya a cikinta. Ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa, idan baka ganinsa shi yana ganinka. Wannan mataki shine matakin muraƙaba ko matakin mushahada. Kai mataki na muraƙaba, ka ji cewa Allah ta'ala ar-raqibu ne, ka ji Allah ta'ala al-hafizu ne, ka ji cewa al-alimu ne, ka ji cewa as-sami'u ne, ka ji cewa al-basiru ne. Ka bauta wa Allah bi hadhihi al-asma, da waɗannan sunayen nashi. Allah mai sa ido ne akan komai. Inna Allah kana alaikum raqiba. Allah mai sa ido ne akan ku. Inna Allah kana ala kulli shay'in raqiba. Allah mai sa ido ne, mai gani ne, mai kiyayewa ne daga dukkan komai. Kasancewa alhafiz ne, Ubangiji mai kula da kai ne kuma yana kiyaye abin da duk kake yi. Ka ji cewa masani ne, mai cikakken sani. Ka ji cewa kuma yana jinka yana ganinka. To idan ka bauta wa Allah da waɗannan sunayen, Ar-Raqibu, Al-Hafizu, Al-Alimu, As-Sami'u, Al-Basir, ka bauta wa Allah bi hadhihi al-asma, suka tasirinsu, alamar tasirinsu ya fito a tare da rayuwarka da ibadarka da mu'amalarka da khalwarka da mukhalatarka, kana kai kaɗai ko kana cikin jama'a, sirrinka da alaniyarka, to wannan ka kai mataki na ainihin al-ihsan, ka samu mataki na al-ihsan. Saboda haka kana bauta wa Allah ka annaka tarahu. Shi ne malamai suka ce mataki na mushahada, wato ka ji kamar gashi kana ganinsa, wanda duk kake gani gashi ɓaro-ɓaro, kuma kana da jin girmansa a zuciyarka da ganin haibarsa da jin kunyarsa, to zai wahala kuma ka saba masa, zai wahala ka saba masa. Kamar wani da kake girmamawa a cikin jama'arka, a cikin danginka, babu yadda za a yi ko kai ka kasance mai yawan yin laifuffuka ne a gabansa ka yadda ka yi, sai ka kauce ko ya kauce. Amma in yana sa maka ido to ba za ka yi ba. To bare kuma Allah ta'ala. To wanda yake jin a ko da yaushe yana yin bauta kamar Allah yana ganinsa, kamar yana ganin Allah kai, to wannan shi ne wanda yake kan mataki na mushahada. To ba lalle kai tsaye mutum ya kai wannan matakin ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fa in lam takun tarahu, in kai baka ganin shi, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. So idan baka kai matakin halarto istihdaru rabbika fi qalbika ba, ka annaka tarahu tatakhayaluhu bi nuri basiratika bi nuri qalbika, to ka ji cewa fa ai yana ganin ka. Wannan matakin ya fi sauƙi, an fi sauƙin kaiwa gare shi sama da mataki na mushahada. To amma in aka kai ga matakin muraƙaba, to za a kai ga matakin mushahada. Da haka sai Annabi sai fara da matakin mushahada, shine ka annaka tarahu. To idan hakan ba za ta samu da sauƙi ba, to fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan baka ganin sa, to shi yana ganin ka. To wannan mataki ba ƙaramin mataki ba ne, ba kowa ne yake kaiwa gare shi ba. Ya zama na fi sirrihi wa alaniyatihi wa fi khalwatihi wa fi uzlatihi, yana gaban jama'a ko yana shi kadai, a sirri yake ko a bayyane yake, ya ji cewa girman Ubangiji duk ɗaya ne a wajensa. Ba kowa ne yake kaiwa ga wannan ba, sai waɗanda suke alkhasa, wasu ɗaiɗaiku waɗanda Allah ta'ala ya so ya yi musu wannan promotion zuwa ga wannan mataki. Babu yadda za a yi, Ibn Qayyim ce babu yadda za a yi tare da saban Allah ka kai wannan mataki. Saban Allah ba zai taɓa barin ka ka shiga wannan da'irar ba.
To Ubangiji ta'ala ya cire ka daga wannan da'irar saboda saban Allah, ai wannan shi karan kansa uquba ce. Al-ihsani Allah ta'ala ya hada shi da imani. Laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Ubangiji ya hada ihsani tare da imani, saboda babu wanda zai kai matakin ihsani sai ya zama mumini. Ba a tsallake matakin mumini a ce ka samu promotion, kai ba ma sai ka tsaya a imani ba, yanzu daga Islam ka wuce ihsan, ba zai yiwu ba. Ce innal ladzina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Kaga a nan ma Allah ta'ala ya hada ihsani tare da imani. A wani gurin Allah ta'ala ya hada ihsani tare da musulunci. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Bala man aslama wajhahu lillahi, wanda shine miƙa wuya ga Allah, musulunci. Malamai suka ce inda aka faɗi musulunci ba a faɗi imani ba, to musulunci ya shiga ciki, ya shiga cikin imani. Inda aka faɗi imani ba a faɗi musulunci ba, to shi ma imanin ya shiga cikin musulunci. Shi ne idan suka haɗu sai su rabu, in suka rabu sai su haɗu, kalmomin biyu. Ba a samun mumini ba musulmi ba. Saboda haka in an faɗi imani to babu shakka, in an faɗi imani babu shakka musulunci ya shiga ciki, dan sai da aka kai wannan matakin sannan aka zama mumini. To haka nan aka kaɗaita Islam da ambato, to abin nan imani ya shiga. Inda aka kaɗaita Islam da ambato, imani ya shiga. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Kaga daga Islam sai aka faɗi ihsan, to abin nan imani ya shiga cikin Islam din. Wa man yuslim wajhahu ila Allah, wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Ce duk wanda ya miƙa wuyansa ga Allah, shi ne musuluncin, ya jayu, ya yi saranda zuwa ga Ubangiji kuma yana mai ihsani, to babu shakka wannan ya yi riko da igiya mafi ƙarfi. Wani lokaci kuma Allah ta'ala ya haɗa ihsani da taqwa. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da waɗanda suka yi taqwa kuma suke da imani. Wani gurin kuma Allah ya faɗi ihsanin shi kaɗai, lil ladzina ahsanul husna wa ziyada. Wanda duk suka kyautata a nan, wato suka yi aikin ihsani, to suna da alhusna, sakamako mafi kyan aikin da suka yi, wa ziyada, har da ƙari, wanda ya tabbata daga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin fassara ƙarin nan da cewa ganin Allah subhanahu wata'ala a lahira, wato Allah ta'ala ya yi wa bawa tagomashin ganinsa, ganin fuskar Ubangiji a ranar gobe kiyama, wanda kuma babu wata ni'imar da ta kai wannan. To wannan kaga jaza'an wifaqa, sakamako ne da ya dace da aikinsa. A nan duniya ya yi aiki kamar yana ganin Allah, sai Ubangiji ta'ala ya saka masa a lahira da ya ga Allah ɗin. Kaga sakamakon ya dace da aikin da ya yi. Kamar yadda kafirai yayin da zuciyarsu ta tushe ba sa halarto da Ubangiji a cikin zuciyarsu saboda yawan laifuffuka, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, su kuma Allah sai ya sakan kawo musu a ranar gobe kiyama ta hanyar hana su ganin Ubangiji. Thumma innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubuna. Sannan su waɗanda ake katange su ne a tsare su, ba za su ga Allah ranar gobe kiyama ba, saboda a nan sun rasa wannan, wato zuciyarsu ta zama a tushe take, babu halarto Ubangiji, babu ganin girman Ubangiji. Don haka bawa yayin da yake ibada, yayi ibadan nan kamar yana ganin Ubangiji, ko kuma tare da halarto da cewa Allah ta'ala yana ganinsa, to babu shakka wannan yana daga cikin waɗanda suka kai wannan mataki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa daga cikin sahabbansa, salli salata muwaddi'in, salli salata muwaddi'in ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kayi sallah kamar sallar mai ban kwana, wanda da ka gama sallar Ubangiji ta'ala zai cire ranka. To kayi irin wannan sallar kamar kana ga Ubangiji, in baka ganin sa to shi yana ganin ka. Wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Musnad Imam Ahmad Da Al-Mu'jamul Kabir na Tabarani da wasu daga cikin littattafan hadisin. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad da kyakkyawar salsala daga Abdullahi dan Umar, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kama hannuna, ya ce da ni, ya kama, akhadha Rasulullah bi ba'd jasadi, Nabi ya kama wani ɓangare na jikina, ya ce da ni: "I'budullaha ka annaka tarah wa kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabil." Ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa, ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa. Sai ce kuma ka kasance a duniya kamar baƙo ne ko matafiyi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa Abu Darda, kamar yadda yake cikin Al-Mu'jam at-Tabarani al-Kabir da Tarihu Dimashq na Ibn Asakir, Annabi ya yi wa Abu Darda irin wannan wasiya, ya ce: "I'budullaha ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak." Ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa, idan kai baka ganinsa to ka riƙa jin fashi fa yana ganinka. Wa'dud nafsaka fi idadil mauta, ka riƙa lissafa kanka cikin matattu. Wa iyyaka wa da'watal mazlum fa innaha tustajab. A hirɗinka ka guji addu'ar wanda aka zalunta, domin addu'a ce da ake karɓa masa. Wa man istata an yashhada as-salataini al-isha'a was-subha walau habwan falyaf'al. Nabi ce wanda duk zai iya halartar sallah biyu cikin jam'i, kar ta kubuce masa, sallar isha'i da asuba, ko da da ainihin rarrafe ne, to ya je ya yi sallar. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abu Darda shi ma irin wannan nasiha ta cewa ya bauta wa Allah kamar yana ganin sa. Haka nan a cikin Al-Mu'jam at-Tabarani al-Kabir da Sunan al-Kubra na Baihaqi akwai hadisin Jubair ibn Nufair, wanda shi ma yake cewa a cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa bawa ya tsarkake kansa. A cikin shi cewa ma tazkiyatul mar'i nafsahu, ta yaya bawa zai tsarkake kansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ya'lama anna Allah ma'ahu haythu kana, ya riƙa jin cewa Allah ta'ala yana tare da shi a duk inda yake, a duk inda yake. Wato ya riƙa jin ilimin Allah da sanin abin da yake gudana yana tare da shi a duk inda yake, babu abin da yake boyuwa ga Allah. Wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan iz tufiduna fihi wa ma ya'zubu 'an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama'i wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Allah ta'ala yana cewa ma takunu fi sha'ani, baka zamowa cikin wani sha'ani, kuma baka zamowa kana karatun Alqur'ani, kuma baka zamo ko kuka zamo kuna aikata wani aiki ba, illa kunna shuhudan, illa kunna alaikum shuhudan alaikum iz tufiduna fi, face mun kasance halarce lokacin da kuke kutsawa cikin wannan aikin kuna aikata shi, face muna sane muna gani. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama, babu abin da yake buya daga ubangijinka kwatankwacin ƙwayar komayya, a sama yake ko a ƙasa yake, babba ko ƙarami, mafi ƙanƙanta ko mafi girma, face yana cikin littafi wanda yake mabayyani. Saboda haka bawa ya riƙa sanin cewa Ubangiji yana tare da shi a kowane lokaci. Yayin da bawa ya kai wannan mataki na ihsani, zai samu al'unsu billah, zai samu al'unsu billah, wato zai samu ɗeba kewa. Saboda haka la yastawhishu min al-makhluqin, dan baya ganinka baya ganina, wannan ba zai sa shi kewa ba, ba zai riƙa jin kewa ba, saboda yana da wanda yake ɗebe masa kewa, shine Allah. Shi yasa bayi na ƙwarai sukan so su keɓanta da kansu domin su samu al'unsu billah. Sukan shigo cikin taro, amma wannan taron baya sawa su manta ko su manta ambatan Allah. Akwai wani bawan Allah wanda ake kira Muhammad ibn Nadr al-Harisi al-Kufi, cikin masu bautar Allah, mutumin Kufa ne. Wani ya shiga ya same shi shi kadai a zaune, da ya ga ya shigo sai ya ɓata rai, sai ya ce ya kake ɓata rai ganin na shigo?
Baka jin kewar zaman ka kai kadai? Ala tastawhish, baka jin kewa? Wato ya kamata gani na ya sa kai farar farar cewa ga da zan zo in taya ka zama. Sai ya ce kaifa yastawhishu man kana Allahu ma'a, wanda yake tare da Allah ya za a yi ya ji kewa? Yaya za a yi wanda Allah ta'ala ya ce idza zakarani fi nafsihi zakartu fi wa idza zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin min mala'i. Wanda in ya ambaci Allah, Allah zai ambace shi. Fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Wanda Allah ta'ala zai tuna shi yayin da yake tuna Allah, yayin da yake ambatan Allah, yaya za a yi kuma ya ji cewa yana cikin kewa? Ai ba zai samu kewa ba. Saboda haka yana daga cikin abin da ihsani yake, abin nan muraqaba ta Ubangiji take gadarwa mutum, shine zai riƙa jin alladha, zai riƙa jin daɗi, zai riƙa jin halawata. Kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullahu a cikin littafinsa Madarijus Salikin yake cewa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa idan ka yi aiki, idza amilta amalan falam tajid ladhatahu ko halawatahu fi nafsika fattahimhu, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala lil abdi kana shakuran. Idan har kai aikata wani aiki na ibada sannan baka ji daɗin abin a zuciyarka ba, ka riƙa jin takuruwa, ka riƙa jin matsuwa, to ka tuhumi aikin. Lalle watakila aikin nan ba daidai ka yi shi ba, ko baka yi shi ya dace da yadda ake so a yi ba, ko kuma ya kasance a zuciyarka babu nufin Allah. Ya ce don Allah ta'ala shakur ne, mai godiya ne. Abinda ake nufi da godiya shine ya sakanka maka da lazza tun a nan duniya, tun a nan duniya. Saboda haka abinda ake cewa azzauqu ko alwajdu, ka ɗanɗani daɗin imaninka ko musuluncinka baya kasancewa sai idan akwai muraƙabar Ubangiji. Idan kuma ya kasance akwai wannan, to zaka ji daɗin ɗanɗanon garɗin imanin da yake tattare da kai. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasulan sallallahu alaihi wasallam. Ya samu ɗanɗano na imani wanda ya yadda da Allah shine ubangijinsa, musulunci shine addininsa, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine manzansa. To wanda zai samu kyakkyawan ɗanɗano, zai samu kyakkyawan test na imani. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin Anas sahihai, thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammad. ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود إلى الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار، كما يكره أن يلقى في النار. النبي صلى الله عليه وسلم يقول abubuwa guda uku, halayya ko ɗabi'u guda uku wanda duk suka tattara tare da shi, to wannan ya samu zaƙin garɗin daɗin imani a zuciyarsa. Ya zama na Allah da manzansa su suka fi soyuwa a wajensa sama da kowa. Wato zai ƙaddamar da san Allah da manzansa sama da san ko menene, sama da san kowane ne. Ba zai yadda san wani ko san wani abu ya sa keta alfarmar san Allah da manzansa ba, ya keta alfarmar umarnin Allah da manzansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan ɗaya ke. Na biyu, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya so mutum baya san shi ba dan komai yake san shi ba sai dan Allah. San Allah ne ya haɗa su akan wannan soyayya suka haɗu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mutane bakwai da Allah ta'ala zai sa su a inuwar al'arshi ya ce wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi.
Da mutane biyu da suka so junansu dan Allah, shi yake haɗa su, shi yake raba su. Sannan na uku, ya ji cewa yana ƙin, yana tsanar ya koma ga kafirci kamar yadda yake ƙyanƙyamin ko ƙyamar ko ƙin a jefa shi cikin wuta bayan Allah ta'ala ya kuɓutar da shi daga kafirci. To duk waɗannan abubuwa idan ka duba za ka ga suna komawa zuwa ga asali guda ɗaya, shine mahabbatullah, san Allah. Idan aka samu san Allah, za a samu san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za a yi san Allah ya zauna a cikin zuciya babu san manzan Allah a cikinta, babu. Wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Dole kuma mutum in har yana san Allah, to dole zai so mahabballah, zai so duk abin da Allah yake so. Ba zai yiwu ba ya zama na kana son mutum amma kana ƙin abin da yake so. Wannan soyayyar ba gangariya ba ce, soyayya ce ta boge, soyayya ce irjabu. In kana son mutum to ka so abin da yake so, shine alamar soyayyarka. Kana son Allah ka so mahabbahu. A ce kana son mutum amma ba ka son ‘ya'yansa, ba ka son danginsa, haka kawai, kuma ba wai wani dalili can khariji ba, a'a kawai dai kai shi kake so amma ka tsani, kamar soyayyar 'yan shi'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ga Ahlul Bait. Ya ce yana son manzon Allah amma baya son matan manzon Allah. Ya yadda da manzon Allah, ya yadda da Ahlul Bait, amma yana kafirta kuma matan manzon Allah. Yana son manzon Allah amma baya son sahabbansa, aminansa. Yana son manzon Allah baya son surukansa. To ko kai aka ce ana so, amma duk wani na gefe da kai an tsane shi, ba a san shi, ana kafirta shi, ana zagin sa, za ku raba gari da mai cewa yana son ka. Yana son ka amma baya son iyalan gidanka. Duk inda ya zauna zagin matanka yake. Ba na ji akwai wanda zai yarda da wannan. Kai yake so, amma in ya zauna a majalisa zai ta zagin matanka, tsinannu, karuwai, kaza kaza kaza. Ta ya za a yi kai ka so shi? Ba zai yiwu ba. Duk wasu aminanka, aminan babanka wanda suka taimaka maka a rayuwarka, duk baya son su. Wanda ka auri 'ya'yansu, surukanka, ka aura musu 'ya'yanka, duk baya son su, zagin su yake. Amma kuma kai yana cewa yana son ka. Babu yadda za a yi hankali yadda da wannan. Ashe kaga duk wani wanda yake riƙe da addinin Shi'a, to babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so shi ba. Ba zai so shi ba dan da ya ƙi mahabbin Nabi sallallahu alaihi wasallam. An tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ka fi so? Ayyun nasi ahabbu ilaik? Qala Abu Bakar. Qala wa min ar-rijal? Qala Aisha. Abin da ya fi so kenan. Kai kuma ka ce abin da yake so kai ba ka san shi, ka tsane shi, kuma kai da awar san shi. Ai kaga wanda ya tabbata ƙarya. Saboda haka san Allah ta'ala shine tushe, shi ya haifar da san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya zaɓo shi, ya bashi martabar da ya bashi, ya girmama shi, ya darajta shi, ya ɗaga matsayinsa, ya ce kuma a so shi. Saboda haka kaga ashe asalin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta samo asali daga san Allah. Yau da ba a zaɓo Abu Jahal ba, kana son shi? Ba ka son shi. To da a ce shi aka zaɓo aka ba shi wannan matsayin, ba zai haƙe shi? Duk mai son Allah zai so shi. Haka nan ya ce wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbu illa lillah. Shi ma kaga san Allah shi zai sa ka so wannan mutum. Idan ya rabu da Allah ya ƙyale shi, kai ma ka rabu da shi, kun raba gari. Kaga abin ya koma zuwa ga san Allah. Ka ƙi kafirci. Me yasa kake ƙin kafirci? Saboda ya ci karo da abin da Allah yake so.
Wala yarda li ibadihi al-kufr. Saboda haka kai ma tunda Allah baya son kafircin, kai ba baka son shi. Kaga duka abubuwan suna komawa zuwa ga mahabbatillah. To wanda ya samu mahabbatillah, to babu shakka wanda ya samu mataki na ihsani, kuma shine zai ɗanɗani gardin aikin da yake na imani. To shi yasa Ibnu Taymiyyah ya faɗi waccan maganar, yace idan kai aiki kuma baka ji zaƙin aikin da kai ba, kai a irin kana jin takuruwa. Ka san wani zai ga aiki alheri amma kuma koma yana dai a takure, dai a fuskar shi a yamutse, mutanen nan sun takura mun, sun matsa mun, ku tashi ku je gashi nan. Bai ji daɗin abin da ya ba. Ya ce to in kai aiki baka samu wannan halawar ba, ya ce fattahimhu, ka tuhumi aikin da kai, domin Allah shakur ne. Muqtada kaunihi shakuran, ya baka sakayya a nan duniya ka ji daɗin rayuwarka. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kaga ashe akwai sakayya ta kyakkyawar rayuwa da zaka ji a abin nan, zaka ji a duniya. Shi yasa wani daga cikin masana Allah masu tsoron Allah yake cewa mukan kasance, kamar da Ibn Qayyim ya kawo a Madarijus Salikin da wasu daga cikin littafansa, mukan kasance a wani hali da har ta kai mukan ce idan har 'yan aljanna ma suna jin daɗin da muke ji mu nan a nan irin wannan daɗin, to babu shakka suna cikin ni'ima babba, saboda halawa da garɗi da daɗin imanin da suke ji. To babu wanda zai kai ga irin wannan mataki sai wanda ya kai ga matakin ihsani. To saɓan Allah yana sa Allah ta'ala ya cire bawa daga da'irar ihsani. Annaha tukhriju al-'abda min da'irati al-ihsan wa tamna'uhu thawaba al-muhsinin wa tamna'uhu thawaba al-muhsinin. Fa inna al-ihsana idha bashara al-qalba mana'ahu min al-ma'asi. Domin ihsani idan ya shafi zuciya, ya haɗu da zuciya, sai ya haɗa zuciya saɓan Allah. Fa inna man abada Allah ka'annahu yarahu lam yakun dhalika illa listila'i dhikrihi wa mahabbatihi wa khawfihi wa raja'ihi ala qalbihi. Wanda duk ya bauta wa Allah kamar yana ganin sa, to wannan ba za ta samu ba sai dan kasancewar ambatan Allah da tuna Allah da san Allah da tsoronsa da fata a gurinsa ya mamaye zuciyarsa. Bi haythu yasiru ka annahu yashahidu, yadda zai zama kamar yana ganin Allah. Wa zalika yahulu bainahu wa bain iradati al-ma'asi. To kaga wannan zai shiga tsakaninsa da nufin saban Allah, fadlan amma waqatiha, ballantana ma ya ji ya fada cikin ta. Fa idza kharaja min da'irati al-ihsan, yayin da ya fita daga da'ira ta ihsani, fatathu suhbatu rufqati al-khassa, shiga cikin mutane na musamman sune al-muhsinuna ya kubuce masa, wannan tarago ya wuce shi. Wa aishuhumul hani, haka nan rayuwarsu mai daɗi ita ma ta wuce shi. Wa na'imuhum tam, da cikakkiyar ni'imar da za su ke rayuwa a ciki ita ma ta wuce su. Za mu tsaya a nan duba da lokaci. Abinda muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abinda muka yi kuma kuskure Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.